Karatu na 66, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Karatu na baya mun tsaya inda aljanin A'i ya fara mata jawabi. Wannan sinadari za ki iya kiransa da sinadarin ruwa, to amma ba gama garin ruwa ba ne. Ki sani cewa sinadari na ne ba sinadarin ki ba, amma zan ara miki shi zuwa wani lokaci. A'i ta rintse ido. Eh, ta ji bayanin, amma za ka iya cewa har yanzu ba ta samu cikakkiyar amsar da take nema ba. Ya ce mata sinadarin ruwa ne, to amma kuma ba kowane irin ruwa ba. To ai dama tambayar ta so take ta ji wane irin sinadari ne. A ƙarshe kuma dai sai da ya mata halin nasu na aljanu, ya kewaye zancen ya tafi gefe yana ƙara jaddada mata cewa fa aljaninsa ne, sinadarinsa ne. Shin ba ta san sinadarinsa ba ne ko kuma sai ya ƙara maimaita masa? An dai rawaito cewa aljanu mutane ne wanda suke da yawan girman kai, banda yawan girman kai suna da yawan son duniya da kuma haɗama. Wani abu wanda ba nasu ba ma suna ƙoƙari su tabbatar da cewa ya zama nasu. To balantana ma kuma abin da yake ya riga ya zama nasu. Ta ƙara gyaɗa kai, eh, na san sinadarinka ne. Ina so yanzu na fahimci sinadarin ruwa ne, amma ruwa ne na musamman. Me zan iya yi da shi? Ta yaya zan yi amfani da shi a kan abokan gaba? Aljanin ya gyaɗa kai cikin amincewa, jin cewa ta kuranta shi ta kuma tabbatar da cewa ta san sinadarinsa ne. Daɗin daɗawa akwai yanayi na lafazi na girmamawa a cikin sautinta wanda ya sa aljanin ya amince da batunta. Ta ji kyaftin yana cewa idan kana so ku daidaita cikin ƙanƙanin lokaci da aljaninka, to ka ci gaba da kuranta shi kana yabansa. Duk da yake cewa hakan ba zai haifar maka da ɗa mai ido ba a nan gaba, domin iyakacin yadda kake kwarzanta aljaninka, iyakacin yadda yake ƙara girman kai. Idan kwa girman kan aljanin ya yawa, ba abin mamaki ba ne ya fara ganin shi ne shugaba a tafiya. A'i za ta gyara kuskurenta nan gaba lokacin da suka keɓe da aljanin. Amma dai a yanzu abin da take so shine ta nasara a wannan yaƙi. Wataƙila nan da daƙiƙa guda ɗaya nan gaba, damar da take da ita ta ɗauke ta kuma koma filin yaƙin. Saboda haka ba ta da lokacin tunanin abin da zai faru nan gaba. Abin da kawai kike buƙata ki yi, murya aljanin ta ci gaba da shiga cikin kanta. Kina buƙata ki jefa wa abokin gabanki dukkanin wanda kike so ki kashe, kawai ki tabbatar wannan sinadarin ya taɓa wani sashi na jikinsa. Ba ki da buƙatar sai ya taɓa makasarsa, ko ina ya taɓa za ki ga aiki da cikawa. Daɗin daɗawa, saboda ƙarfin iko na zan tabbatar da cewa wannan sinadari bai cutar da ke ba. Amma ki sani cewa wannan sinadari na ne kuma sinadari na ne. Wani fushi ya taso wuyan A'i ya tsaya. Wai shin sau nawa wannan aljanin zai bayyana mata cewa sinadarinsa ne? Shin babu wata jimla da zai yi kenan ba tare da ya ƙara tuna mata cewa sinadarinsa ba ne? A daidai wannan lokacin A'i ta fara ganin idonta yana yin hazo-hazo. Kafin dai gabaki ɗaya wannan duniya mai fari da baƙi da take gani ta ɗauke daga kan idanuwanta. A lokaci na gaba da ta buɗe ido, ta dawo filin yaƙin, hayaniya da ƙaraji da kuma ihu na mazaje a lokacin da ransu yake fita ya dawo filin dagar ya cika ko'ina. Abin mamaki, a daidai wannan lokaci mutumin da yake gabanta ya ɗaga ƙafa yana ƙoƙarin yin taku. Tana bayyana ya ajiye ƙafarsa. Ya rage saura taku biyu ne a tsakaninsu. Ganin cewa A'i ta ɗan yi jim bata kuma ƙarasa caka wuƙa a wuyanta ba, ya ƙara yin tsalle, tsalle ne wanda zai sa gabaki ɗaya ya ƙarasa daidai gabanta ya wuce wannan taku biyu ya kuma ƙwace wuƙar ya wanka mata mari har sai ta zube a ƙasa. Sannan kuma ya miƙa hannu ya yage rigarta gabaki ɗaya ya kwaye mata kaya a filin wannan yaƙi. Wannan shi ne hukunci na farko da yake niyyar yi mata, ƙoƙarinsa na tozarta ta. Tunda yake har ta sa ya yi fargaba, to kuwa tabbas Babu shi da wata niyya na rabuwa da ita ta tsira da ragowar mutuncinta. Duk da yake ya san cewa ya ga mata kaya a filin wannan yaƙi zai rage darajarta yayin da ya tashi siyar da ita, amma kuma dai duk da haka ba zai iya danne zuciyarsa ba, fushin da ta sa shi yana da yawa. Amma shi kaɗai ba, su ma ragowar mutum uku wanda ga duka alamu yaransa ne, tuni sun yo tsalle, kowa ƙoƙari yake yi ya tabbatar A'i bata kashe kanta ba. Suna ƙara jin armashi a ransu, musamman tunowa da suke yi A'i tana ɗaya daga cikin mutane wanda suke jagorantar rundunar garin Tiriba, domin sun gani lokacin da take ba wa waɗancan mutane waccan gora ta ruwa da kuma yadda take musu umarni da wajen da za su. Daidai wannan lokacin ƙaraji ne ya taso ta bayansu. Wani saurayi wanda gaba ɗaya ba zai wuce shekara 22 ba zuwa da uku ya yi ƙaraji ya taso ta bayan A'i. Shugaba, zan tare su, ki samu ki gudu. Saurayin yana durowa ya kai sara da takobinsa kan wannan mutum da yake ƙoƙarin doke wuƙar da take hannun A'i. A'i har yanzu ta riga ta farfaɗo, kuma dukkanin abubuwan da suke faruwa sun faru ne cikin daƙiƙa ɗaya. Daga lokacin da idanunta suka dawo wannan duniya zuwa lokacin da shi ma wannan mutum saurayi ne wanda yake ɗaya daga cikin rundunarta wanda Ahmad ya karrama su a wancan lokaci. Bata ma san lokacin da ya baro cikin waccan runduna da ta sa su ja baya ba ya kuma kawo mata agaji. Har da zuwansa ba a wuce daƙiƙa 2 ba. A'i ta ji wani ɗan ɗumi a ranta. Tabbas ta ji daɗi da ta ga har wani bai gudu ba ya kuma zo yana ƙoƙarin ya sadaukar da rayuwarsa domin dai ya cece ta. Shin wannan shi ake nufi da 'yan uwantaka kenan? Tabbas ta san cewa sun fi ƙarfinsa tunda yake dai kusan yanayin ƙarfinsu iri ɗaya ne, tare ake horar da su, tare suke shan wannan ruwa na maganin kuzari. Ba za ta bari ya salwantar da rayuwarsa ba, musamman duba ga cewa tana da dama yadda za ta yi. Kafin ma wani daga cikinsu ya ƙara ɗaga makamansa, tuni wannan sinadari ya bayyana a saman hannun Ai. A take dukkaninsu suka dakata suka kuma juyo suna kallon Ai. Wannan saurayi da ya ƙaraso idanu kawai ya rintse. A zuciyarsa kalma ɗaya ce take ta kewayawa: fasaha, fasaha. Yaya aka yi shugabarsa take amfani da fasaha? Kusan za ka iya cewa duk da Ai ita ce shugaba ta gabaki ɗaya rundunar, shi ne shugaba wanda yake kula da maza da suke cikin rundunar. A zahiri shi ne mataimakinta, duk da yake cewa Ahmad bai tabbatar da shi ba, tunda kujerar Ai kawai Ahmad ya tabbatar. To amma Ai ta ɗauke shi a matsayin mataimakinta wanda idan da ba ta nan ko za ta samu ta yi wata tafiya ko ta rashin lafiya, shi ne zai ci gaba da jagorantar mutanen da Ahmad ya zaɓa. Sun san juna musamman a wannan kwanakin, kuma tabbas ya san cewa A'i bata farkar da izzarta ba. Asali ma kyaftin ɗin da yake musu horo ya nuna cewa duk da yake cewa bai faɗa ba a baki, amma ya musu inkiya cewa akwai matuƙar yiwuwar shi namijin shi ne zai fara farkar da tsarin ruhinsa. Kasancewar dai ya fi A'i ƙwazo da kuma ƙarfin jiki, wataƙila hakan yana da alaƙa da kasancewarsa namiji ne. A wannan zamani jikin maza ya riga ya fi na mata ƙarfi, kuma ko da za ka samu dukkaninsu ma'abota izza ne, wannan namijin za ka samu cewa ya fi matar sauri da kuma kuzari idan dai a fanni ne ta ɓangaren ƙwanji. Amma kuma a wannan lokaci gashi idanunsa suna nuna masa cewa tuni A'i ta riga ta farkar da tsarin ruhinta, ba ma wannan kaɗai ba, har ma ta bautar da aljaninta. Domin hakan ne kaɗai zai ba A'i dama ta iya sarrafa fasaha, kuma ma duk ba wannan ba. Amma dawo kan shi kansa sinadarin da take sarrafawa. Menene wannan baƙin abun mai kama da narkakken gawayi? An riga an san cewa akwai wuta akwai ruwa, amma dukkaninsu wannan abu bai kama da su ba, sai dai kuma zafin da yake tashi daga jikin abun ya sa ya ji gabaki ɗaya fuskarsa da kuma gefen rigarsa inda ya fi kusa da A'i ya fara ɗaukar zafi kamar zai kama da wuta. Bai san lokacin da ya tsalle gefe ba ya ba wa A'i waje. A'i tsalle ce ba ta niyyar ta bari su farfaɗo daga mamakin da suke ciki.
Shi kansa shugaban wanda yake jagorantar a wulaƙanta ta ya tabbatar da cewa A'i ba ta da izza. Amma kuma a ɗan wannan taƙin da A'i ta buɗe ido ta dawo, ya ji izza tana tashi daga jikinta, izza mai nauyi wadda ta ma haura tasa yawa, wanda abu ne wanda ya fi ƙarfin ya bashi mamaki sai dai ya sa shi al'ajabi. Buɗe bakin da ya da kuma ɗan taƙin da ya ɗauka kafin ya dawo cikin hayyacinsa. Tuni A'i ta ƙaraso gabansa tunda yake dai dama rata da take tsakaninsu ta taku ɗaya ce. A'i ta ɗaga hannu ta daki ƙirjinsa da wannan sinadari. Wata tsananin ƙara ta fita daga bakinsa, sai dai kuma ƙarar bata ma ƙarasa fita ba kafin dai gabaki ɗaya ƙirjinsa ya fafake. Ta gaban ƙirjin A'i tana hango bayansa, tana kuma hango ɗaya daga cikin yaransa wanda yake saitin baya. Har dai lokacin da wannan mutum ya mutu, firgici da mamakin da yake cikin idanunsa bai fita ba. A'i ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Tsalle ta gefe zuwa wajen mutum mafi kusanci da ita. Shi ma ta ƙara doka masa wannan sinadari, shi kuma kan fuskarsa ma ta hara kai tsaye. Gabaki ɗaya a lokacin da hannunta ya taɓa kan, sai da ta share kan nasa. Kai ka ce kawai dama kan ba a jikinsa yake ba, kawai ɗora shi a kai, yanzu kuma ta ture shi. Gangar jikinsa ta fara shure-shure kafin dai ta faɗi ƙasa. Ganin abin da ya faru, ragowar guda biyun suka yi ƙaraji, suka yi tsalle a lokaci guda suka kawo mata sara. Mataimakinta ya kula da abin da yake faruwa, duk da yake cewa tambayoyi ne ba adadi a cikin ransa, to amma ya san ba za su yi wasa da wannan dama ba. Saboda haka dai ya tsalle ya tare mutum ɗaya, a yayin da ya ba A'i dama ta tare ɗayan. A'i tana tunani ta amfani da sinadarin ta tare takobin, amma kuma dai akwai kokwanto a cikin ranta, tana ganin cewa ruwa ba zai iya tare ƙarfe ba, musamman ƙarfen da aka saita shi ya zama takobi. Saboda haka dai ta zare wuƙa ta tare saran da ya kawo mata da ɗaya hannunta. Abin mamaki, ko kaɗan bata ji nauyin takobin ba. A da duk sanda ta tare takobinsu, duk da maganin kuzarin da yake jikinta, sai ta ji hannunta gabaki ɗaya ya mutu. Amma a yanzu ko kaɗan bata ji wani alamu ba, a hasali ma shi wanda ya kawo mata saran shi ne ya ja baya da taku kimanin biyu, kasancewar da izzarsa bata fi shekaru 70 ba. Izzar kuwa da take tashi daga jikin A'i a yanzu shekara 101 ne. A'i ba ta niyyar ta ba shi dama ya gama mamaki, balantana ma ya iya samun dama ya gudu. Tsalle kawai ta yi, ta daki ƙirjinsa da tafin hannunta wanda yake kanannaɗe da wannan sinadari. Shi ma yadda shugaban nasu ya isa lahira haka ya isa, da ƙirji a fafake. Babu zuciya, babu huhu, babu abin da ya rage sai kawai ƙofa. Taga ce mai kyau, kana hango abin da yake bayansa. Har yanzu fafatawa ake yi tsakanin mataimakinta da kuma wannan mutum guda ɗaya da ya rage. Mataimakin nata ya tsinci kansa a irin halin da ta tsinci kanta a baya. Yana iya tare saran saboda dai taimakon wannan ruwa na kuzari, to amma kuma duk lokacin da ya tare sai ya ja baya, ya ji hannunsa yana karkarwa. Suna tsaka da fafatawa. Mutumin bai san lokacin da A'i ta zagayo ta bayansa ba. Daidai lokacin kuwa da ta zagayo, ko kaɗan ma ba ta yi amfani da sinadarin ba, wuƙa kawai ta sa ta soke zuciyarsa ta baya. Jini ya feshi ta bakinsa ya feshe mataimakin nata. A yayin da ya zube a ƙasa kan gwiwoyinsa. Su su biyun suka kalli juna. Ya buɗe baki zai fara mata tambaya. Amma a lokacin wasu mutum 10 daga gefe suka yi ƙaraji suka rufe su da sara da suka. Za ka iya cewa a halin yanzu a tsakiyar abokan gaba suke. A'i ta ɗan yi dogon tunani kafin dai ta zaro goran ruwa sama da guda 10 daga cikin tsarin ruhinta ta cilla masa. Kwankwaɗe su gabaki ɗaya. Kawai abin da ta ce masa kenan ba tare da wani dogon bayani ba, kafin dai ta juya da wuƙaƙenta guda biyu ta fuskanci abokan gaba. Wani abu da ta yi nazari shi ne duk lokacin da ta yi amfani da wannan sinadari, aƙalla a shekaru 7 na dangane da izzarta suna tafiya. Ta yi amfani da shi sau uku a jere, Saboda haka a halin yanzu izzarta ta yi ƙasa da shekaru 21. Sanannen ilimi ne cewa iya izzar da ka yi amfani da ita, iya lokacin da za ka ɗauka kafin ka koma iyakacin ƙarfinka. Tun da yake dai mutanen da suke kawo mata hari ƙananun ma'abota izza ne, wasu ma duk ta fi su izza, za ta iya kashe su da takobi. Za ta jinkirta yin amfani da sinadarin har sai lokacin da ta fuskanci abokin gaba wanda ba za ta iya kashe shi da wuƙarta ba. Za ta yi fatan cewa kafin wannan lokacin ragowar izza da ta yi amfani da ita shekara 21 ta dawo. Iya ƙarfin izza da ingancinta, iya ƙarancin lokacin da za ta ɗauka kafin ta dawo. Dukkan wannan sanannen ilimi ne wanda hatta mutanen da ba ma'abota izza ba sun sani a wannan zamani. Saboda haka A'i ta san shi tun ma kafin ta fara karɓar wannan horo da Ahmad ya sa a ba su. Tsalle ta ta afka wannan mutane kusan guda 10, dukkanin rauni da wani ciwo da wata kasala da take ji a jikinta sun tafi, wani ƙarfi take ji na musamman. Tana ji kamar ma yanzu aka fara wannan yaƙi. Ta kai sara da suka, a take ta ture wajen mutum uku baya kafin su dawo ta yi amfani da damar ta sare kan mutum mafi kusanci da ita. Ƙarfin sukanta da saranta bai kai ya fille kan gabaki ɗaya ba, to amma kuma ya yanke kusan rabin jijiyoyin da suke kan har da maƙogwaron mutumin. Mutumin bai samu ya yi ƙaraji ba tun da yake dai hanyar da iskar za ta fito da maganar ta riga ta buɗe. Haka ya zube bai faɗi kalmarsa ta ƙarshe ba. Haka yaƙi yake, idan ka fito domin ka kashe wasu to kai ma za a kashe ka. Yaƙi baya mutunta rayuwa, bai san aboki ba bai kuma san abokin gaba ba. Dukkanin wanda ya shigo filin daga za ka samu cewa kamar ya riga ya rubuta takarda ne ta mutuwarsa. Ko kaɗan A'i ba ta tausaya wannan mutane. Daga cikin abokanta da mutanen da ta sani mutum nawa suka kashe. Hasali ma tun a yaƙin da suka yi da arnan dajin can ta fuskanci cewa ko dai ta kashe ne ko kuma ita ɗin a kashe ta. Duk da yake cewa wannan ne lokaci na farko da ta shigo filin daga, amma a duniyar izza take, ta kuma san yanayin yadda rayuwa take tafiya. Ko a lokacin da Ahmad ya shigo garin, duk da yake cewa Yariman ya yi iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ba a zubar da jini ba, amma mutum nawa aka kashe, nawa ta fito ta ga gawarsa a kan hanya. Hatta a lokacin da take tunanin nan, hannun ɗaya daga cikin abokan gabarta ta miƙa ta sare. Ganin cewa mutum 10 nan ba za su iya cin mata ba suka fara ja da baya. A daidai lokacin da wannan abin yake faruwa, mataimakinta wanda yake tsaye a baya, kokwanto ne a cikin ransa. Kai tsaye da bakinsa da nasa, Yarima Ahmad ya gaya musu cewa kada wanda ya sake ya kwankwaɗi sama da goran ruwa ɗaya a lokaci guda. Sai idan mutum ya samu mummunan rauni ne aka yadda ya sha sama da gora biyu, shi ma kada ya sake ya haura uku. Sunansa Sahau. Za ka iya cewa bai san A'i ba sai daga lokacin da aka kira su aka haɗa su mutum 500. Da shi da A'i suna daga cikin wanda suka fi fitowa fili a wancan yaƙin da ya faru tsakanin rundunar Ahmad da arnan daji. Amma sunan A'i ya fi, domin hatta manya da suke cikin rundunar Ahmad babu wanda bai san A'i ba, sai dai shi ɗin ba a san shi ba sosai. Hakan bai dame shi ba, domin dai a lokaci na farko da ya ga A'i ya ji kawai wannan budurwa ta masa. Tabbas a tsarar shekaru za ta iya girmansa, to amma yana ganin ratar ba za ta wuce shekara 2 ba, wataƙila idan yana shekara 21 ita ta zama da 3. Yana ji a ransa cewa A'i ba za ta cutar da shi ba, duk da yake cewa ga wancan bayani da Ahmad ya bashi, da a ce akwai cutarwa a ciki da ba za ta bashi wannan gorar ruwa ba da yawa ta ce ya kwankwaɗe su. Ya ja dogon numfashi, ya san halin da suke ciki a cikin yaƙi a daidai wannan lokaci da kuma yanayin nasararsu yadda ta yi ƙasa sosai. Wataƙila irin gangancin nan ne da za ka ga bani Adama suna yi idan sun shiga filin yaƙi, su yi wani abu wanda za su cutar da jikinsu saboda su samu nasara. Suna ganin cewa idan ba su yi nasarar ba, cutar da jikin nasu ma ba zai zama yana da ma'ana ba. Shin hakan yake nufin A'i a yanzu ta riga ta sadaukar da rayuwarta kenan, shi ma kuma a yanzu za ta sadaukar da tasa?
Ya ɗan girgiza kai, yana ji a ransa kamar ba haka ba ne. Shin wannan ruwa da ta miƙo masa yana da wani sihiri ne idan aka sha shi da yawa? Da wannan tunani ya faɗo masa, sai ya tuna da fasahar da ya ga A'i tana sarrafawa. Ya aka yi ta farkar da tsarin ruhinta har take iya amfani da fasaha? Tare kyaftin ya gaya musu cewa akwai hatiman wanda Ahmad ya bayar a farkar da tsarin ruhinsu. Amma kuma har yanzu ba su samu cikakken horo ba. Har yaushe ne ta farkar da tsarin ruhin nata shi bai sani ba. Har dai farkon yaƙin nan ya san cewa ba ta da izza. Ya ƙara kallon gorar ruwan da take hannunsa kafin da ya yanke shawara. A take ya ɗaga guda biyu ya kwankwaɗe. Ya ji ƙirjinsa ya fara zafi. Ya ɗan dakata kafin dai ya ƙara guda ɗaya. Bayan minti ɗaya ya ƙara guda ɗaya, bayan wani mintin ya ƙara guda ɗaya. Guda biyar gabaki ɗaya ya kwankwaɗe su. A lokacin ya ji gabaki ɗaya nauyin da yake ƙirjinsa ya wuce misali kuma ba zai iya ɗauka ba, dole ya dakata.